To da mita 93.1 zangon FM Arewa Radio, masu ruwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da rana, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci ta cikin shirin Mu Tattauna. Rana ce ta ƙarshe a cikin mako, cikin ranakun mako da muke gabatar muku da shirin, kuma muna tare da Baba Bashi Bash mai fashin baki. Baba, maraba.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Kamar wata faɗa, yau Alhamis ita ce rana ta ƙarshe a cikin wannan mako a wannan shiri, duk da dai akwai gatan da ake muku tun ranar Juma'a bayan sallar, bayan sallar Juma'a, a inda ake saka wannan shiri na Mu Tattauna a sake maimaita shi bayan wanda za a maimaita da daddare gobe Allah kai bayan masallaci za a sake maimaita muku idan mai duka ya kai. Kuma wannan yana nuna irin ƙaunar da Arewa Rediyo take wa al'ummata, saboda duk wanda aka ce naka ne, to ka nuna masa shi naka din ne, saboda dama abin da Bahaushe ke cewa ya bakin tukuici. Ba da masu sauraro ba, ai da duk wannan abin da muke soyayya da ƙauna da kwalamar sai an ji wannan shiri babu dare babu rana. Ga duk waɗanda suka san wannan shiri, talatainin dare a gidaje, a guraren sana'a, a duk wani inda aka san ɗan adam yana neman abinci a daidai wannan lokaci, to masu sauraro ba sa kasa gwiwa. Kuma wani sako ne wanda muke karɓa a kodayaushe kuma a duk duniya, har ma mun daina kiyasin yawan waɗanda suke sauraron mu, saboda ba za mu iya lissafa ba, yatsar mu ba za ta iya lissafa ba, alƙalin mu in ma mun haɗa su guri ɗaya sai mun faɗa, sai ka ji al'umma da suke sauraron mu su ce ai ba kuma faɗa yadda abin yake ba. Muka ci to babu abin da za mu sai dai mu ce mun gode masu sauraro a duk inda suke a duniya, wanda kuma wannan wani abu ne da yake nuna cewa aikin al'umma gaskiya ne, saboda duk wanda ya ce zai aikin al'umma dole ne sai ya sadaukar da kai. Kuma duk wani ƙalubale da ake fuskanta da duk wani yanayi da muke gani, mukan yi haƙuri mu ɗauka jama'a ne. Ba mu taɓa kosa da jama'a ba, saboda mai jama'a baya fushi. Kai da ka kasa kadararka a kasuwa, ka san dole ne jama'a su zo gurinka. To babu abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode musu. Mu kuma ta fannin a kullum idan muka hau kan kansu, muna roƙon Allah ya ba mu dama ta ɗore akan wannan shiri na iya daidai lokaci da Allah shi da kansa ya ara mana. To babu abin da za mu ce sai dai mu kafin mu shiga wannan shiri, DJ, akwai sako na ta'aziyya zan miƙa ga ɗan uwanmu, masoyinmu, masoyin wannan shiri a kodayaushe, wato Alƙali Salisu Ibrahim Koki, wanda Allah ya mahaifiyarsa rasuwa a shekaran jiya, Hajiya Marka. Ubangiji Allah ya jikanta. Duk da shi Salisu Ibrahim Koki Allah bai sa za su gana da mahaifiyarsa ba, saboda yana ƙasa mai tsarki, ya je umra, aka aika masa da labarin mahaifiyarsa ta riga mu gidan gaskiya. Ubangiji Allah ya jikanta, Allah sa aljanna makoma. Ubangiji Allah ba Alƙali Salisu Ibrahim Koki hakurin jura wannan babban rashin da aka yi masa, wanda ba za a saki masa irinsa ba a duniya har sai shi da kanshi ranar da ya koma ga ubangijin shi. Allah ya jikanta, Allah ya mata rahama, Allah ya yafe mata. DJ Mai Yabbata, yanzu ga masu sauraro, me muke da shi a kunshin guzurin da kika saba rikewa a cikin yabbataki? Kin san waɗansu suna kuskure wajen faɗar battaki. Akwai wanda suke cewa wai di na ce a ba mutum ne dan batta ba ce. Ce baba ba shi ne mutumin dan batta. Na ce mai yar batta, ba mai dan batta ba. Dan ko a shafin ki na TikTok ɗin nan, idan ka sa DJ Mai Dan Batta ba zai fito ba, sai dai ka sa DJ Mai Yar Batta. Baba ba shi ne mutumin dan batta. Domin gode Allah ƙwarai da gaske. Menene guzurin da muke da shi a halin yanzu?
To masu sauraro, lale marhaban ɗinku a cikin shirin. Na san manya-manyan batutuwa da suka fi ɗaukar hankali a duniyar mu ta labarai da al'amuran yau da kullum shine batu na yarjejeniya da aka cimma a daren shekaran jiya na tsagaita wuta tsakanin yaƙin da ake yi da Amurka da Isra'ila da kuma Iran. To ga abin da muke ji ta jiya, sa'o'i da basu kai 24 ba bayan tabbatar da ita wannan yarjejeniya tsakanin wurin da ke adawa da juna, shine cewar murna ta koma ciki, domin dukkanin ɓangarorin sun ci gaba da kai hare-hare, wanda abu ne da yake tabbatar da karya ita kanta yarjejeniya ko kuma rashin mutunta yarjejeniyar kamar yadda wasu suka yi masa take.
aiki
Isra'ila ita ce ta fara yin motsi wanda ya tabbatar da rashin amincewar ɓangaren mahukuntan Iran akan mutunta ita wannan yarjejeniya. A jiya Iran ta kai wani mummunan hari a kudancin Lebanon wanda ya sanadiyar Isra'ila. Isra'ila ta kai hari a kudancin Lebanon wanda ya sanadiyar mutuwar mutane kusan 200 da wani abu.
Da 50 na gani a kafofin sada zumunta da kuma New York Times da Washington Post.
Tun da aka fara yaƙin nan ranar 28 ga watan Fabrairu, wannan shine hari mafi muni da aka kai Isra'ila ta kai a Lebanon.
Kwarai da gaske.
Kuma ya tada hankali matuƙar gaya, wanda kuma hakan ya yi sanadiyar da Iran ta ce a to shikenan, a kulle mashigar Hormuz.
Kwarai, an kulle ta yi. An kulle ta. Ko a jiya ma lokacin da muka yi program na jiya nake faɗa, na ce wannan yarjejeniyar da ake magana, abin nan ne da ake kira fragile peace, wato da girgire ne a cikin maganar wannan yarjejeniya, dan na san kan tafi take zama ta zama dama Bahaushe ce kan tafi musamman asara ne. Kuma idan aka riga aka duba, dama na faɗa na shi wanda zai fara kawo rudani da cikas Isra'ila ce. Na faɗa a cikin wannan shirin na ce a kwatankwacin abin da ya faru akan yarjejeniya tsakanin Isra'ila da Palestine, da kuma irin yadda Isra'ila ta dokoki na kin mutunta provisions tanade-tanade na wannan wato yarjejeniya, ya sa nake cewa za a kwata. Gashi kuma an kwata ɗin ajiya. Abin yana nuna cewa a cikin tafiyar izgilin nan da ake ciki, ba wani abu ne Isra'ila take irin wannan abin. Kullum nakan faɗa nake cewa mahukuntan Isra'ila yaƙini suka yi da cewa yau a duk duniya, saboda goyon baya da suke da shi na Amurka, ba wani abu da ba za su iya yi ba doron ƙasa, saboda sun rena kowa, sun rena dokoki na duniya. Duk wani abu da yake da alaka da provisions na international laws, na dokokin duniya, Isra'ila ita ce take karya su da gayya. Sani ta yau a duniya, tun da tsarin ƙasa guda ɗaya da take da ikon duniya ya koma ya zama gata a gare su, za su iya taka kowa. Ko ita Amurka ɗin a yadda suke gani za su ce ko Amerika ta yadda, ko Trump ya yadda, ko bai yadda ba, abin duk da muka sa a gaba ba za mu iya daina ba. Kuma ba wai lakuci hanci ba ne, a'a, sanin yadda suka san auren zoben da aka yi da su, kuma babu wani shugaba zai zo ya tasiri a duniya ce ba yi da Isra'ila. Abin da suka yi imani kenan, abu ne da suka gani suka gina a ciki, suka reno da tarbiyyarsa ko rashin kyanta, wanda aka faru tun shekara ta 1948, lokacin da a hukumance aka kafa ƙasar Bani Isra'ila. Tun lokacin Prime Minister na Isra'ila na farko David Ben Gurion, har zuwa yanzu ba wani shugaban Isra'ila da yake tantamar alakar Isra'ila da Amurka. Tun lokacin ma da aka gama yaƙin duniya na biyu, kafin akan garo magana kafuwar ƙasar Bani Isra'ila da kuma kafuwar ƙasar a shekara ta 1948, tun lokacin shugaban Amerika na farko wanda ya taɓa karɓar wannan bakuncin na ƙasar Bani Isra'ila wajen kakaba ta da ƙarfi a wannan yanki na Middle East, tun lokacin shugaba Harry S. Truman. Kuma duk shugabanni da suka mulki Amurka tun daga Truman to date har zuwa yau, babu wani wanda ya canja fatan da tsarin gatan da Amerika take ba Isra'ila. In aka ɗauko ƙididdigar irin taimako da kuɗaɗe da makamai yadda aka gina ƙasar Bani Isra'ila tun lokacin Harry S. Truman, ba ƙaramin kuɗaɗe ba ne ba. Don shekara 10 zuwa shekara 15 da ta wuce, akwai ƙididdiga da wani babban mai bincike kuma senior fellow ne a Brookings Institution da ke Washington ya ce kusan an kashe kuɗin da suka fi dala biliyan 500 na shekarun baya wajen gina Isra'ila da makamai da ƙarfin soja, ta yadda za ta zama wata katanga mai ƙarfi a diplomasiya, za ta zama abin da ake kira countervailing force. Ba don komai ba saboda Amerika ta yi amfani da ita wajen girke ta da ba ta dukkan wani abu na taimako, ta fuskanci duk wani ƙalubale da ake ganin Amerika za ta iya fuskanta, ta zama wani dodon tsoratarwa ga ƙasashe na yankin Gabas da Tsakiya, don duk ƙarshe saboda amfanin manya-manyan Yahudawan da suke su ne suke jiga-jigan fitilar da suke juya American political establishment na siyasar Amurka zuwa yanzu. Ya kasance su ne masu kuɗi, ya kasance su suke faɗa aji, ya kasance su suke naɗa shugaba da sunan demokradiyya da hanyoyin da ake bi shugaba yakan zama shugaban Amerika, ko tsakanin jam'iyyar Republican ko tsakanin jam'iyyar Democrat, ba don komai ba saboda abin da ake kira strategic interest, buƙata ta kai tsaye. To kuma idan kika duba kika ga irin salon yadda tsarin tafiyar yake tafiya a yanzu, Isra'ila da ita ce cog in the wheel, kaman wani wigi ne a tafiya, kamar yadda wakilin BBC na mai kula da harkokin duniya Jeremy Bowen yake faɗa, ya ce Isra'ila ita ce cog in the wheel of the peace process da aka yi strike. Ya ce ita ce waigi a cikin tafiyar garan da yake juya wannan yarjejeniya. Kuma in muka riga muka duba, Isra'ila ita ce matsala. Kuma babban abin da ya kamata, ita kanta Amerika a yanzu tana cikin tsaka mai wuya. Yan lelen da take ba gata gata nan tana yin abubuwa na ba daidai ba, suke babu kaidi kuma babu abin da ake. Kuma za a wayi gari idan aka kalli tsarin yadda tafiyar take tafiya, su kansu mahukuntan Amurka ya kamata su gane Asarar da suke a wannan yaƙin, Isra'ila na da ruwa wajen ba da gudunmuwar kada a daina asarar a yanzu, saboda in an koma ruwa, 'yar gidan jiyan da za a koma. Salon yaƙin Iran ba canjawa zai ba, saboda sun ɗauki salo da yanayin da akan abin da su suka dage akai, abin da ba za su iya mai koma baya ba, shine maganar lalata dukiyoyin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya, musamman a yankin Gulf. In an ci gaba da yaƙin, Iran za ta koma salon tsarin da ta fara a kan shi. Ba wai wani strategic retreat da a samu ba ce a shikenan ita Iran tun da ta ga salon yaƙin da ba za a koma ruwa, bari ta canja fasali. A suna nan akan bakansu wajen cewa za su yaki ƙasashe na yankin Gulf domin su lalata dukiyar Amurka. To kin ga Isra'ila ita ta zama waigi, kamar yadda shi Jeremy Bowen ɗin yake faɗa, ta zama waigi wajen kawo tunanin tsagaita wuta da zaman lafiya. Dama ai tun farko mahukuntan Iran sun magantu, suke cewa mu in tamu za a bi, in yaƙin yaƙin, in bari bari, domin mu ba mu ma yarda da maganar tsagaita wuta ba. Kuma kamar na'am.
Kasan tun ajiya, bari mu je talla, sai mu dawo sai mu duba mu gani waɗansu sadarori ne suka kawo kokwanto a cikin tabbatuwar ita wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta da ta tabbata jiya. Muna dawowa. To madalla masu sauraro, barkamu da dawowa. A jiya da aka tabbatar da maslahar nan wucewar dukkanin bangarori sun aminta da tsagaita wuta, akwai wasu abubuwa wanda suke nuni da cewar baya za ta iya haihuwa. Misali, mun ji Isra'ila tana faɗin cewar a cikin ɓangarorin da za a tsagaita wuta fa, Lebanon ba ta ciki. Kuma ga abin da duniya ta shaida shine cewar Lebanon wani yanki ne wanda yake da matuƙar tasiri, musamman ga abin da ake kira proxy, waɗanda suke taimakawa Iran, kuma suka zamto majibintan lamuran mahukuntan Iran da Iraniyawa.
Wanda kuma Iran ɗin ce take ba su ƙarfin.
Wanda kuma Iran ce take ba su dukkanin goyon bayan da suke buƙata. Kuma an ga farkon yaƙin yadda Isra'ila ta ita ta fi mai da hankali ma wajen kai hare-harenta a kudancin Lebanon.
Kwarai da gaske.
Iran daban, Lebanon daban. Wasu za su iya cewar to la'alla hakan ya iya kasancewa ka'ida, tunda ai Lebanon ƙasa ce mai cin gashin kanta.
Kwarai da gaske.
Iran ƙasa ce mai cin gashin kanta.
Kuma Hezbollah a Lebanon.
Kuma Hezbollah a Lebanon suke.
Kwarai da gaske.
Kamar yadda ita Isra'ila take ikirarin cewa tana ikon kare kanta daga dukkanin wani adversary, wasu 'yan kasance abokan gaba ta inda suke. To amma kuma harin ya yi yawa, domin har Majalisar Ɗinkin Duniya na kuka da irin ƙarfin hare-haren da ake kaiwa Lebanon.
To ai wato abin da yake kawo, kin san wato a tsari na containment policy, kamar yadda Professor David Aikman yake faɗa, akwai kasidar da ya gabatar a Harvard University shekaru 15 da suka wuce game da tsarin magance yaɗuwa ko faɗaɗar ƙarfin wata ƙasa a yankin wani yanayi a wata nahiya, wadda in akwai wata ƙasa da ake gani tana da kusanci da ba da matsala ga wani buri na wata ƙasa domin ta faɗaɗa iyakokinta na iko, a tsarin expansionist ambition da shi Professor David Aikman ya faɗa shekaru 15. Ya ce dama irin wannan abun yana faruwa. Aikman ɗin ma ya bada misalin Lebanon ɗin kanta a cikin kasidar da ya rubuta, kuma ya yi magana akan magana greater ambition na Israel ɗin nan da ake magana na faɗaɗa iyakokin iko na Isra'ila a yankin Gabas Tsakiya. Professor Aikman yake cewa idan aka dubi activities da harkoki da abubuwa daga ɓangaren Hezbollah da suke samun goyon bayan Iran, ya ce ɗaya daga cikin barazana ce wadda kila ita ƙasar Bani Isra'ila ba za ta samu nutsuwa ba wajen faɗaɗa iyakokinta na ganin ta cimma burinta na Greater Israel ɗin da ake magana, har sai babu wata barazana daga kwiɓin Isra'ila wanda yake da alaƙa da Hezbollah da kuma kasancewarsu a cikin Lebanon. Aikman kamar ya yi duba, kin san wato su masana diplomasiyyar duniya da strategic affairs irin su Professor David Aikman yake cewa Ai dama wannan abubuwa ne da zai faru. Yace Lebanon ba za ta taba zama lafiya ba saboda Hezbollah. Yace kuma in aka tsaya aka duba irin yadda Hezbollah suke gudanar da ayyukansa, yace kamar yadda aka san su, yace musu hard fighters, mayaka ne waɗanda suke da zakakurancin juriyar ganin cewa sun cimma burinsu a duk lokacin da suka samu kansu a cikin wani ne na fuskantar kalubale, kamar da Professor David Ekman yake faɗa. Yake cewa kuma ita Isra'ila ba za ta samu Hezbollah suna nan suna samun cikakken backing daga Iranian government, ma'ana cikakken goyon baya daga gwamnatin Iran. Yace kuma dama wannan sukurwa da wannan kwiɓi na cikin Isra'ila ba za su taɓa zama lafiya ba sai sun ga ƙarshen su. Yace kuma yakin idan ya taso, ba ma Hezbollah kadai zai cinye ba. Yace in burin Isra'ila aka bi daga bayan Hezbollah, by extension daga bayan Lebanon nan gaba ki. Shekaru 15 da wannan research da Professor David Ekman ne. Kuma kin ga idan kika duba za ki ga yadda abubuwan suke tafiya. Sai kuma David Ekman din yake cewa akwai wasu ƙasashe a yankin Gabas ta Tsakiya wanda shi a yakinin binciken da, tunda professor ne na Middle East politics, ya san siyasar Gabas ta Tsakiya, ya yi bincike shekara da shekaru, fiye da shekaru 40, sai yake cewa Syria kanta tana ɗaya daga cikin bangaren da Isra'ila take ganin ta a matsayin barazana. Yace kuma tafiya za ta yi tafiya, duk lokacin da ita ƙasar Syria ta samu backing, ta samu goyon baya, shugabanni su ra'ayin Amurka ne. Yace to a containment policy a Middle East, wanda America kuma jagorantar ba da goyon baya don duk daga ƙarshe bukatun ƙasashen guda biyu ne ake so a ga sun tabbata tsakanin Isra'ila da Amurka. Yace to za a yi kokari a ga an hambarar da duk wata gwamnati wadda take da permutations na tunanin jingina, musamman da Rasha. Yace America za ta yi kokari a kokarin tabbatar da wannan containment policy na ita Isra'ila din, tare da ba ta goyon bayan ganin komin daren dadewa sai an yi kokarin an kafa wata gwamnati wadda ake kira stooge government, gwamnatin yan baranda wadda za ta rike Siriya a kokarin biyayyar da za su bisa amsa duk wani umarni daga Washington, ba don kuma saboda Isra'ila ta samu karfin gwiwar buɗe iyakokinta a duniya. Kusan exactly abin da Professor Ekman yake faɗa, abin da yake faruwa a Lebanon kenan.
To idan muka kalla yau Iran take kwana 40 na makokin Ayatollah Ali Khamenei, wanda a farkon yakin nan shi Amurka ta fara kaddamar da harinta a kansa ranar 28 ga watan Fabrairu. Kuma la'alla wannan ya zama ya kawo ci gaba ga wasu abubuwa wanda ake ganin cewar yakin zai yi ɗuli a kansu. Kai hare-hare da kuma rufe mashigar Hormuz, wanda aka yi kyauta da zaton cewar shine abu wanda ita Amurka ta fi bada muhimmanci a kansa, abubuwa ne su ma wanda za su taimaka matuƙa gaya. Sai kuma wani abu da yake faruwa a can bayan fage, su mediators, wato masu tattaunawa.
Kuma su shiga tsakani.
Masu shiga tsakani. Ana ganin cewar ba lallai waɗannan masu shiga tsakani, musamman daga ɓangaren Amurka, ya zamto cewa sun yi abin da ya kamata, sun yi abin da ya dace ba wajen tabbatar da cewa duk anan abin da ake bukata an taba su, an kuma shigo da su cikin ƙunshin bukatun da kowane bangare yake fatan ya gani. Jared Kushner siriki ne ga Donald Trump.
Kwarai da gaske, sai kyau.
Sai Steve Witkoff. Waɗannan mutane guda biyu ana ganin cewar karansu bai kai tsaikon da za su yi magana a madadin ƙasa, babban ƙasa kamar Amurka ba. In kasuwa ne mafi yawancinsu, shi Jared Kushner ɗan kasuwa ne, kuma shi Steve Witkoff ma'aikaci ne, to amma kuma ya fi ga kasancewa a matsayin irin na siyasa. A irin wannan tsari an fi ganin waɗanda suka kasance tsohon hannu akan harkar sha'anin diplomasiya su ake sawa a gaba. Da Allah shi yasa wannan yarjejeniya ma ta tsagaita wuta kawai ake ganin je kana yi ka ce.
Eh, kwarai da gaske, kawai biri boko ce. A shi yasa aka raɗa mata suna da fragile peace accord. Wata yarjejeniya ce mai rauni wadda ba za ta ba da irin sakamakon da ake bukata ba. Kuma idan aka riga aka duba, in an koma ruwa, asara da nake yawan magana cewa Amerika tana yi, an sake koma ruwa din kenan, back to square one da ake faɗa, saboda Strait of Hormuz, wannan zirin Hormuz din a yanzu ma a rufe ki. Saboda kin ga idan aka duba za ki ga Iran ta cika alkawarinta na lasar takobin cewa in ji an karya dukkan wasu provisions, duk wasu tanade-tanaden tsagaita wuta, to Iran ba za ta samu wani hesitation na wata wata ba, sai an koma yar gidan can. Wannan yana nuna aniyar Iran cewa dama ba da santa aka tsagaita wuta ba, saboda ta samu mahaukaci baya warkewa sai da ya ji sauki. Ai sun karanta psychology na gwamnatin Isra'ila, na gwamnatin da ake ganin cewa ba ta da riga For human life. Kamar wani wakilin BBC da yake bada labari da safe, a wajen karkare wani sidira ta ƙarshe, sidirar shi ta ƙarshe ta labarin, ya ce wasu abubuwa ne da suka nuna alama ga waɗanda suka san abin da yake faruwa ya fito daga wani mutum wanda baya girmama rai, amma shi ya san ransa gaskiya ne, amma shi bai yarda da sanctity na human life, bai duba tsarkin rayuwar ɗan adam ba, kamar shi Benjamin Netanyahu. To kuma abubuwa ne waɗanda suke yanzu abin da ita Isra'ila take, ita take mai da hannun agogo baya, kuma tana mai da hannun agogo baya ba wai don komai ba. In kika duba za ki ga dama babban abin da ya damu Trump shine magana tsawaita tsawon yaƙin nan. Ya fi kowa gudun a tsawaita shi, saboda ya san irin asarar da Amurka take tafka, ya san illar tattalin arzikin ƙasa idan ya durƙushe, ya san tasirin ƙasa mai ƙarfi ta ake ci. Matukar aka ce tattalin arzikin ƙasar ta ya durƙushe, tasirin ta a duniya ta fuskar diplomasiya shi ma zai durƙushe. Kuma babban al'amari ne, ita Amerika yanzu kamar wani apocalypse ne take fuskanta, wani ibtila'i ta ajibin da in an bari ba a gyara ba, za a wayi gari duniya da karin wani manyan ƙasashe na duniya da nuna ƙarfi ta fuskar tattalin arzikin ƙasa ya bar Amurka baya a ƙarshen baya. Saboda da zaran an ce ba buɗe Hormuz ba, kuma maganar buɗe zirin Hormuz, abinda mai sauraro zai tambaya, shin wai me yasa Donald Trump ya damu da Hormuz, ya damu da Hormuz ɗin nan, ya damu da buɗe zirin Hormuz ɗin nan? Saboda ai an samu wani stumbling block, an samu wani shinge ko wani babban wiki wanda ya hana rawa gaban hantsi, musamman ga jirage wanda suke zirga-zirga, jiragen da suke dakon mai tsakanin Europe da America ta hanyar bin wannan kogi na Bahar Maliya da zirin Hormuz din. Abin da suke aunawa, asarar da suke, ribar da suka saba samu da gwaggwabar abin da suke gani a matsayin moriya. To sai aka waye gari yau ƙasa guda ɗaya da take yaƙi da ƙasa guda tara ta hana rawa gaban hantsi. In abin ya ɗore ya ci gaba a irin yadda yake faruwa a baya a 'yan kwanakin nan, yau kwana 40 nan, to wani abu ne wanda zai ƙara zaizaye duk wani tasiri da Amurka take da shi ta fuskar tattalin ƙasa. Isra'ila ba ma wani take wa illa ba, matukar yaƙin nan idan ya ci gaba yadda ake so. Duk da Trump yana shi ma dan faɗi wata 'yar barazanar da safe, ina fata kin bibiya, a inda yake cewa idan wannan yarjejeniyar karye kafin kwanakin da aka shata layin cewa za ta kai ta ɗore, to za a waye gari za a komo da hare-hare, kuma za a samu hare-hare fiye da dukkan wani hare-hare da aka taɓa gani. Wannan ma ƙarya ce irin ta Donald Trump, saboda na san mutum ne mai mara alƙibla, mutum ne mara focus. Ko shekaran jiya da muna magana akan deadline na wa'adin da ya bayar na wanda ya girgiza dewa daga cikin al'umma a duniya, kan cewa ya ce wai "A whole civilization will die tonight and never to be brought again." Wannan abun ya tsorata da yake cewa wata alkarya ko wata daula ta ci gaba za ta ruguje ba kuma za ta sake dawowa ba. Daular da ta kafa fiye da shekaru dubunnai da suka wuce, lokaci guda Trump ce zai ga ƙarshen ta. Na faɗa a program na ce ba gaskiya ba ne ba, ba da gaske ke ba, ƙarya yake. Na ce kuma dama shi mutum ne wanda Amerika yan uwan shi da masana suka bayyana shi cewa ƙarerayin da suke fitowa daga labbansa sun fi numfashin da yake fitowa daga zuciyarsa. To kin ga idan aka tsaya aka duba, za a ga wannan abubuwa ne da yawa da suke faruwa. Isra'ila yanzu zai kai ga jallin dalilin yaƙan Lebanon da magana yan Hezbollah, to su kansa za ka ga suna dabawa kansu wuka, kuma suna nema su daba wukar a cikin ƙasar da take ba su goyon ba, ita ce Amurka. Saboda yaƙi in yayi tsayi, Amerika ke yin asara. Idan Iran ta kai farmaki na ramuwar gayya a ƙasashen yankin Gulf, kadarorin Amerika ake hari, dukiyoyin Amerika ake lalata. Duk lokacin da aka tabbatar da a yankin Gabas ta Tsakiya, a yankin Gulf ɗin nan da ƙasashe na yankin Gulf guda bakwai, in aka wayi gari babu wani ɓarɓashin dukiyar Amurka a wannan yanki, ba ƙaramin rauni a wannan karnin da ya fi kowane rauni a doron asara irin wanda aka yi wa Amurka ɓanna, ɓannar da ba za ta iya farfadowa a cikin shekaru masu zuwa ba. Kinga ta nan gurin an yi amfani da Isra'ila an murgaza dukiyoyin Amurka, saboda in ba su kai hare-haren nan ba, ai Iran ba za ta kai hare-haren ramuwar gayya ba. To kinga ƙarshe da Isra'ila aka karya tattalin arzikin Amurka, yadda tattalin arzikin Amurka ɗin nan kuma in yi kasa, yadda duk yadda Trump ya kai da zumuɗin ya taimaki Isra'ila a yaƙi Iran, zai rasa wannan damar ba da diplomatic muscles, wannan kwancin ta fuskar diplomasiya da za a yi amfani da kuɗaɗen masu biyan haraji a Amurka a taimaki Isra'ila. Ita kanta Isra'ila ta ji da asarar. Za kuma a kai kadamin da duk yadda suke tunanin za su yi amfani su kaɗai ga ya dama ba za su iya kare Iran ba. Da ƙarshe abin da su shugabannin Isra'ila ba su gane ba, ta wani fannin su za su zama silar wani zama accessory na tafiyar kare tattalin arzikin ƙasar Amurka, duba da irin hare-hare ramuwar gayya da ake kaiwa a yankin Gulf. Sannan kuma ya kasance su ma sun fuskanci irin wannan matsala, in su biyun da sun durƙushe sun rasa makama, to za a waye gari daga ƙarshe Iran za ta fito fili ta ɗaga hannu ta.
Celebration na counting gains, na ƙirga ribar yadda aka kare Isra'ila da Amurka din, kuma aka yi amfani da Isra'ila din kuma aka kare Amurka din. To sun yi abin nan da ake cewa yaba kyauta tukuici kenan. Ai idan su ya rufe, sun samu zama myopic yadda ba sa hango abu fiye da yadda karan hancin su da hango musu. Kin ga daga ƙarshe an yi bawon bakan abin da zai iya kasancewa a cikin kwanaki masu zuwa kenan.
To kuma mu kalli ɗaya ɓangaren wanda a jiya nake tambayar ka, na ce wace irin rawa ƙasashen Gulf na Gabas ta Tsakiya suka taka don tabbatar da wannan yarjejeniya ta
To ai ba a sa su a cikin ba.
Suna ciki daga bayan fage, domin babu yadda za a iya zamto cewar wannan abu kai tsaye ya shafe su. Duk wani hari da Iran take kaiwa don yin ramuwar gayyar abin da Amurka ta yi mata, a wannan ƙasashe na Gulf suke. Ai ba Amurka kai tsaye Iran take harba makaminta na missile ko makami mai linzami ko makamancin haka ba. Don haka su ƙasashe na Gulf, musamman ƙasar Saudi Arabia, ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Qatar da sauransu,
Oman, Abu Dhabi da Irani da sauransu.
Suna da wakilai wanda suke ƙoƙarin taɓa alli tare da su don ganin cewar an cimma wannan yarjejeniya. Kuma abin da yake faruwa daga bayan fage ya zanto cewar shi wannan Kushner, sirikin Donald Trump, shi ne ya kasance kamar dillali ne.
Intermediary ne haka.
Kai komo a tsakani don karɓo kwangilar yadda za a yi a rarrashi Amurka ta yi abin da ya kamata don a kawo cimma wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta. Kuma abin da duniya take zargi shine kasancewar Jared Kushner ɗan kasuwa ne, in ya je karɓo wannan saƙo a ƙasashen Gulf, zai karɓo shi ne da farashi mai nauyi. Kenan shi ma yarjejeniyar ta tsagaita wuta, idan ana so Amurka ta tsoma baki, da kuɗinta kenan.
Eh, wato idan kika duba shi Jared Kushner da kike magana, a matsayinsa na ɗan kasuwa, shi kullum abin da yake duba ina ne fitar sa ribarsa. Ai dillali ne, kuma a ina dillali in har ya amsa sunansa na dillali ya ƙara dillanci a kashe ciniki, a ce an wayi gari ba ba shi ladan gaba.
Kuma waye ubangidansa?
Kuma waye ubangidansa? A duk inda dillali ya amsa sunan shi, ko a wani context aka ce dillali, bai shiga ciniki ba da riba ba, dama abin da yake buƙata ke. Saboda haka Kushner duk abin da ya ba abin mamaki ba ne. Kuma daidai lokacin da a yanzu wasu abubuwa da suke bayyana daga bayan fage, daga bakin mahukuntan Amurka da suke bayyana a yanzu, su da awar ma da suke, duk wata asara da Amurka ta yi akan kadarorin ta a yankin Gulf, su ƙasashen na yankin Gulf din daga ƙarshe su ne za su biya. Kin ga idan kika tsaya kika duba asarar nan, suke raba ta gida biyu: asarar kadarorin Amurka, asarar dukiyoyin Amurka. Ba zai kasance asarar kaɗai ba a yankin Gulf, su ma akwai strategic infrastructure na ƙasashen waɗanda su ma suka salwanta ko suka sabauta, yadda su ma bayan an gama yaƙi, in an zo post reconstruction na gyaran ƙasa bayan an gama yaƙi, su ma da tasu irin ɓanna. Kuma sannan ai tunanin su gyara tasu ɓannar a sakamakon hare-haren da Iran ta kawo musu, sannan kuma a tirsasa su, a tilasta musu ai amfani da jan ido, a ce kuma su ne za su biya ɓanna. To ai kaga kenan, kin kenan idan aka yi haka ya zame musu izinin cewa tsawon lokutan biyayya da garin Amurka cewa ita ce za ta ba su gata, gatan bai samu ba. Yanzu duk ƙarfin Amurka ɗin, duk irin makamanta, ta kare su daga hare-haren Iran da ramuwar gayya da ake musu.
To wannan kenan zai iya zama kusan abin da zai hana su ƙasashen na Gulf, shugabancin ƙasashen na Gulf, su fito a bainan nasi su soki lamirin matakin da Amurka take a kai da kuma matakin da ita Isra'ila take a kai na kin mutunta waɗannan yarjejeniyoyi, tunda akwai wani abu mai kama da siyan kumukai a cikin maganar.
Wato abin da yasa su yankin Gulf ɗin da ake magana su hannunsu a daure yake, hannun su a tight, saboda in kika tsaya kika duba za kika cewa su kaman ba su da bakin magana. Bakin magana a ta ce abin ya shafe su kai tsaye, tunda ana mai da martanin ramuwar gayya a kansu, kuma asarar nan da ake su ma suna fuskantar irin wannan asarar. Amma duk da haka sun koma sun zama on the sidelines, sun haɗe yatsunsu a haɗe, fingers crossed, saboda ba komai ba ne ba. Idan kika riga kika duba za ki ga salon yadda ake bi ana yaƙin, ba ɗauka ma suna da wata dama ta fuskar ga yadda za su ce salon yadda wato yaƙin zai kasance. Ita dai America abin da take kallo, ta riga ta sani, ta linke fuka-fukan waɗannan ƙasashe shekara da shekaru, kuma ta riga ta san menene ambition ɗin shugabannin ƙasashen Larabawa na masu rawani da jallabiyarsu. Illa iyaka abin da take kallo, su abin da suke so, duk wani abu da zai kai ya kawo, da duk wani ruwa da za a kai rana, da duk wani abu da zai bayyana a cikin wannan tafiya, ya kasance kujerunsu na iko sun kai labari, su samu abin da ake kira protection, su samu goyon baya yadda kujerunsu na mulki ba za su girgiza ba. Saboda haka in aka tsaya aka duba za a gani cewa lokaci ya kamata ya su gane cewa ba don suna da arziki ba, Da duk maganar su ma bata cikin lexicon na diplomasiya Amerika a duniya da ake ganin Amerika ita ce a ƙarƙashin tsarin yadda ƙasa guda ɗaya take ikon duniya. Da maganar su babu wanda baya da dukiya a idanun Amurka, baya da tasiri ta fuskar diplomasiya, bai da influences, bai da wasu tasiri tasiri. Shi yasa ƙasashe na duniya waɗanda suka ga cewa lokaci ya kamata a sami abin da ake kira diplomatic paradigm shift, ya zama cewa an samu wani guksa ko zakuɗawa ta fuskar diplomasiya, musamman ta ɓangaren kafa alaƙa tsakanin Amurka da ƙasashe, saboda ita Amerika ungulu ce, ba ta jewar banza. Duk inda kaga tana gita, wato akwai mushi a ƙas, kuma ƙoƙari suke su ga menene mafita. Yau in kana da arziki, za su bi hanyoyi guda biyu. In sun bi ka ta lalamar su gyara zaman yadda suke so, su yi iko da kayanka da dukiyarka don amfanin su, to sai su raka ka, ka kuma zauna daren daƙawa kan karagar mulkin ka. In ka ki kuma ka bullo da wata hanya ta kai kifi ya daɗe yana gane mai ganin mai jarkoma, ka ce za ka yi amfani da sovereignty ɗinka da independence ɗinka da 'yancinka ka yaƙi zalunci, to daga nan za su bi duk wata hanya ta kutun gwila su ga sun karya ka. Abin da ya faru da Nicolas Maduro yanzu, kaga idan kika dubi ƙasar Venezuela, ga halin da take ciki, ga ta da arzikin mai, amma wai saboda zalunci irin na Amurka da tsarin faɗaɗa ikonsa a yankin Latin America, aka shiga aka yi wa shugaban kama karya, aka kama shi hannu kamar ɗan sako a cikin akurkin shi, aka tafi da shi New York da sunan ai masa shari'a kan laifin mai da ya aikata. Sai aka yi masa wasu abubuwa da masana phantom charges, aka yi masa wasu tuhume-tuhume na ƙarya marasa tushe, aka ce wai an same shi da badakala ta abin da yake da alaƙa da miyagun ƙwayoyi a shugaban ƙasa. Kuma har yanzu America bata fito da empirical evidence ko wani incontrovertible evidence, hujja kwakwara ta yankan shakku cewa Maduro yana da abin da za a caje shi, illa kawai dan alamomi sun nuna Maduro ɗin nan ya zama mai kishin ƙasa, bai da Amurka ta yi amfani da irin tsarin da ta bi ba akan wasu ƙasashe a yankin Latin America, duba da irin abin da Reagan ya yi a Grenada da abin da Bush ya yi a Panama da yadda makomar Manuel Noriega ta kasance a Panama. To duk irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke nuna cewa zalunci ne. Kuma sannan in aka tsaya aka duba duk ƙasashen da suka yadda Amerika uwar goyo ce, su sa kafar wando ɗaya su gani in sun yadda cewa tana da abokin gaba na dindindin da abokin ɗasawa na dindindin. Ba abu ɗaya ne kawai yake zame mata na dindindin, interest ɗinta shine yake kasancewa na dindindin. Amma ko ba daɗe ko ba jima, duk inda aka samu lalacewa da kuma hargitsewa al'amura waɗanda za su zama barazana ga peace deal ɗin nan wanda aka yi na kwana-kwanan na tsagaita wuta, in yaƙi an dawo ruwa, ga dukkan kuma wata alama za a dawo ruwan, kuma in ce an dawo ruwan duka duka wani yarjejeniyar awoyi nawa da fara ta, kamar yadda muka faɗaɗa su?
Ƙasa da awa 20.
To ƙasa da awa 24, a kuma cikin lokacin kwana 14 ne ko sati 2 ne ko kwana 15 ne?
14.
To a cikin abin da aka ce za a yi sati 2, sai aka ce ƙasa da awa 24 har an fara ganin lalace. Kuma dama ni ai ko a program ɗinmu na JDJ na gaya masu sauraro, na ce ni ban yarda da wannan peace deal ɗin ba, saboda na sani actors ɗin da suke cikin tafiya ba masu mutunta dokokin duniya ba ne ba, ba masu mutunta yarjejeniya. Yau inda Isra'ila, lokacin da aka yi wannan yarjejeniya ta zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Palestine, da 'yan Palestine sun zauna lafiya, da wannan abin ma ya tabbata. Kuma a lokacin da aka yi wucin yarjejeniyar, a ranar da aka sanya hannu, a ranar sai da aka kai hari a yankin Gaza. Har nake cewa dama ai ba za ka kulla amana da mutumin da bai san amana ba. Kuma na sani cewa wannan yarjejeniyar sai ta faɗi, sai ta kare, sai ya kasance ba kamar matamkar ba a yi ta ba. Abin da kuma zai fara a yanzu kenan, yar manuniya ta fara nuna ya ma fara da komawa ruwan, ya tabbatar da is imminent, zai tabbata, saboda babu sincerity of purpose, babu wani abu na yakinin gaskiya a zukatan waɗanda ya kamata su mutunta wannan yarjejeniya. Da sanatan yawon zaka yi amana, ai ba su santa ba.
Ta mita 93.1 a zangon FM kuke tare da mu masu sauraro cikin shirin mu tattauna, kuma muke kallon yadda wannan yarjejeniya take ci gaba da kasancewa.
Tana faruwa.
Bayan Lebanon da ke fuskantar ƙalubale na tsananta hare-hare daga Isra'ila.
Daga Isra'ila.
Kusan wannan yaƙin ya sa an manta da me yake faruwa a Gaza.
Palestine
Duniya tana ci gaba da kallo, wasu suna tambaya, to haka za a bar Isra'ila ta dinga cin karanta babu babbaka? Ta zama ya zamto kenan cewar duk abin da ta so Shi za ta yi, babu mai ɗaga mata kara.
Shi za ta yi. Ƙwarai da gaske. Babu, babu. Idan akwai shuwaye shi, ai dama wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake takaicin karyewar ƙarfin bangwaye guda biyu da suke mulkin duniya. Ai shi dama yanzu ƙoƙarin da suke, kinga Trump yana ta cikin shauƙi lokacin da al'amura suka kasance, ya fahimci cewa Amerika da take ikon duniya. To amma kuma wata barazana da ita kanta Amerika take fuskanta Dubi yadda aka yi losing cohesion a NATO, kungiyar kasashen kawancin tsaro ta NATO. Su ma an waye gari sun fara nuna backlash ɗinsu da bijirewarsu, saboda America ta nemi intervention ɗinsu da sanya bakin su. Ai ganewa suka yi idan suka kyala Amurka, sai ta mai da duniya a cikin wani kukumi wanda ba zai amfani duniyar ba. Shi yasa ke ganin cewa abin da ke faruwa, ake samun jan kafa daga bangaren shugabancin NATO wajen ba da gudunmawa da shiga cikin shiro ba shanin da America ta kirkira, ba don biyan bukatar member states na NATO ba, don biyan bukatar Amurka ɗin ita kanta. Kuma aka waye gari, idan kika dubi rashin goyon bayan da Amerika ta samu daga wasu daga cikin gaggan mambobin European Union, EU, dubi Keir Starmer na Birtaniya, a inda yake cewa yakin da ake, it's not a British one, it's a purely an American one. Ba yakin Birtaniya ba ne, yakin Amurka ne. Abin da yake nufi da yakin Amurka, yaki ne wanda Amerika ta kirkira, ta gina, ta shuka, ya fito, ta ci gaba da maganar maimai da noma da tunanin girba da sunan kaka in ta zo, ita take da ribar amfanin da aka shuka. Ai sai yake ganin cewa ashe bata lokaci ne. Kuma sun yi realizing din folly din su, ma'ana sun gane wautar su a lokacin da aka yi yaki a Gulf War da aka yi a shekarun 1990. Aikin ga duk waɗannan manyan ƙasashe da muke faɗa, da irin Faransa, da irin su Birtaniya, da irin su Germany, da irin su ina ne, goyon bayan da suka baya ta hanyoyi daban-daban da dokokin ƙasa ta asarar da Amurka ta yi bai kai asarar da take a yanzu, saboda ita dama ta kan hau fuka-fukan waɗansu ƙasashe ba ta yadda ta san suna da wayan gaske kwarai da gaske. Ai in gaskiya ne yadda ake cewa suna da ƙarfi a duniya, za su iya magance kowa. Ai tun da inda raunin Amurka yake, wanda masu bibiyar diplomasiya suka gano a lokacin, ai tun lokacin Saddam Hussein, ai shine failure din da ake cewa Amerika ta samu, kamar yadda ta samu a Vietnam. Saboda inda ƙarfin yana ƙarfin, kuma ƙarfin ya kai ga yadda za su yi demonstrate, su nuna wa duniya cewa babu taimakon wani, ƙarfin mu ya kai mu iya yin duk abin da muke so don cimma bukatar su, me ya hana ba su yaƙi Saddam daga Saddam din sai su ba? Sai da suka fi mobilizing ɗin ƙasashe 32 da sunan Allied Coalition, wata ƙungiya ta taron dangi, domin a yaƙi Saddam. Birtaniya ta kawo, Faransa ta kawo, duk ƙasashen Europe suka kawo. Abin takaici, wasu daga cikin ƙasashen Larabawa suka bada gudunmawa mai girman gaske domin a yaƙi Balarabe dan uwansu. Saudi Arabia sai ta yi amfani da ta bada gudunmawa na fighter jets na F-16 wanda aka yaƙi Saddam Hussein, ta kuma yi amfani da dakarunta a front line din aka yaƙi Saddam Hussein. Ƙasar Egypt lokacin Hosni Mubarak sai da ta bada gudunmawar sojoji 30,000 domin a taimakawa sojojin taron dangi. To tun daga lokacin da America ta yi mobilizing ɗin ƙasashe 32 akan ƙasa guda ɗaya, masu bibiyar diplomasiya suka gane cewa a lokacin karyewar iko irin na Amurka, me ya hana a lokacin Saddam ɗin su kaɗai gayya, tunda su suka isa, su ce a duk wata ƙasa mun riga mu wakilce ta, ta koma gefe, mu za mu iya? Amma me yasa suka nemi taimako? Saboda haka ƙasashen da suka gane wautar goyon baya da suka bayar na ire-iren abin da ya faru a lokacin Gulf War din, ai shi yasa yanzu ƙasashe da suke member state na European Union din suka gane cewa bari mu koyi darasi daga tarihi. Abin da America ba ta yi kin ɗaya daga cikin raunin shugabannin America, idan kika duba kamar yadda na bibiya a tarihin su, shine yadda har zuwa yanzu da nake magana sun kasa koyon darasi daga tarihi. To su kuma waɗannan ƙasashe waɗanda yanzu suka janye, suka nuna cewa ba za mu biya rima a sha kiɗan da kiɗan mu ba sai muna amfani ba.
Ƙasashen yammacin Turai.
Kwarai da gaske. Ai koyon darasi daga tarihi shine ya jawo ba su sake yadda sun cusa kansu ba a cikin irin wancan balahirar a lokacin George Bush da ya bullo da ita ba. To kin ga in tafiya tana tafiya, mutane suna farga da cewa Amurka ba abokiyar rakiya ba ce a irin tsarin da manyan ƙasashe suke so su nuna ikon su. To ƙarshe sai an kyala Amerika tana kiɗanta tana rawata ba tare da ɗan kallo ya gani ba.
Mita 93.1, bari mu dawo ji wace wainar ake toyawa a gida. Kaya isar da wata sanarwa inda yake cewa sanarwar ta fita ne a jiya 8 ga ta, a cewar ana shawartar waɗanda suka kasance non-emergency, waɗanda ba ma'aikata, non-emergency government employees.
Ba ma'aikata bane na wanda ake bukatun su wajen bukatun gaggawa.
To, da kuma US government employee family members, da iyalan ma'aikatan ofishin jakadancin Amurka, cewar su gaggauta tattara nasu ya nasu.
Su tura.
Su ma'aikatan Turawan su gaggauta tattara nasu ya nasu su bar birnin tarayya Abuja sabili da dalili da taɓarɓarewar tsaro. Wannan ba shine karo Na farko da ake isar da irin wannan sanarwar ba. A da idan aka fitar da irin wannan sanarwar, sai gaban 'yan Najeriya ya faɗi, su shi a shiga zarurugar tunanin to me i faru, to ina mu za mu sa kanmu, to idan Amurka ta isar da irin wannan gargaɗi ga 'ya'yanta a ƙasar mu, to mu kuma wa zai taimake mu? Da dama sun tofa albarkacin bakin su kan wannan sanarwar, cewar shin to wannan karin wace kitimurmurar Amurkar ta jiyo a ƙasa da ita su 'yan Najeriya ba su sani ba, kuma gwamnatin Najeriya ba ta isar da sanarwar gargaɗi ga 'ya'yanta ba?
To shi wannan gargaɗin da abin da nake so in fahimta kenan anan, ita Amurka ita ce ta fitar da gargaɗin ku gwamnatin Najeriya?
Amurka, ofishin jakadancin Amurka.
Cewa su tare su tattare nasu
nasu. Nasu. Ga abin da aka ce: On April 8, 2026, the Department of State authorized non-emergency U.S. government employees and U.S. government employee family members to leave U.S. Embassy Abuja due to the deteriorating security situation. The overall travel advisory for Nigeria is level 3.
A to ai ita Amurka ba yanzu ta fara irin wannan ba, saboda za ki ga cewa a duk inda take da embassy takan ba da irin wannan sanarwa, kuma sanarwa ce da suke badawa a turan kila bayanan sirrin da suke tattarawa. Kin san kamar yadda Professor Roger Hilsman ya faɗa, ya ce a duk wani embassy na America da ke duniya, a ƙasashe 173 da suke da ofishin jakadancin su, diplomatic missions ɗin da suke da shi, suna da ɓangaren CIA desk, wanda kuma suna da shugaba. Shugaban yana da tasiri, in ji Hilsman, fiye da American ambassador da yake kowace ƙasa. Kuma dama irin wannan stark warnings ɗin da suke ba da sun saba suna bayarwa. Kuma wasu lokutan ma akwai abin da ake kira paranoia daga ɓangaren su, sukan mai da allura ta zama galba. Mu kuma in suka fito da irin wannan warnings ɗin, ga wanda bai san irin tsarin su ba, kamar yadda kike faɗa, sai ya saka tsoro da firgici a cikin zuciyarsu. Ai su sun saba da irin waɗannan abubuwan.
Ka san ana cewa su masu gani ne har hanji. Wataƙila sun gano abin da ita gwamnatin Najeriya bata gano ba, ko kuma ta gano tana ta mulmul zancen, tana dan bi a hankali a hankali har yi ibuce.
Eh, wato kuma lokuta da yawa, kamar yadda abubuwa suke nuna over the years, kamar shekaru da yawa, yadda su masu bibiyar masana tsaro da tattaba bayanan sirri irin su Roger Hilsman ɗin suke faɗa, suka ce wani lokacin America tana da al'adar ƙirƙirar wani abu da ake kira smoke screen domin su saka tsoro a zukatan mutane. Kuma saka tsoron wai yakan biyo bayan kila In shirya wata gidoga haka.
shirya wata gidoga haka.
Hilsman ya faɗa, mun karanta a littafin Sanata Nation. Sai kiga abin da bai kai a kaɗa ganyen tsorata al'umma ba, kuma sun saba suna irin wannan. Saboda in kika duba, to ai Donald Trump da kanshi akwai abubuwa da yawa wanda ko kwanakin ba, dubi irin yadda ya tsoratar da Najeriya da 'yan Najeriya da gwamnatin Najeriya. Ya fito yake zargi akan al'ummar musulmi wai suna wa kiristoci kisan gilla, labarin da ba gaskiya bane, labari ne kawai ake kirkira. Kin ga wannan labarin ma ai ƙarya ne, ba gaskiya bane. Amma ita Amurka tana da wani overriding interest a irin kirkirar ƙarya, kamar yadda Hilsman din ya faɗa, ce wasu lokuta za su kirkira abin da babu shi saboda cin wani buri a nan gaba. Da Trump ya ce zai kai wa Najeriya hari akan wannan dalilin, a cikin Najeriya din aka samu manya-manyan shugabannin addinin Kiristoci suka ce mu dangantakar mu da musulmi babu izgili, dan musulmi ba su da izgili akan kowa, illa iyaka mu abin da muka sani zama muke na amana tsakanin mu over the years, tun lokacin da muka samu independence. Wani matsaloli ne suke da alaka da addini ne mai raba mu? A kamar yadda da yawansu suka faɗa, duk irin wani kingpins ɗin waɗanda ake gani su ne hamshakai a tafiyar ɗabbaka addinin Kiristocin a Najeriya da yawa, irin su Reverend Matthew Hassan Kukah, Archbishop Diocese na Sokoto, ai duk sun ba da irin wannan misali. To kin ga a nan gurin an san ba gaskiya bane ba. Ita America sai ta fake da maganar kisan kiyashin da ba a yin shi. Yanzu abin da Donald Trump ya zargi, a ina gaskiyarsa take? Wannan ya tabbatar muke da cewa kirkirar irin wannan smoke screen da na ƙarya ya sani wa America al'ada.
To wasu kamar daga abinda suka ya bayyana a comment section, wato al'ummar Najeriya masu tofa albarkacin bakin su, wasu suna ganin cewa duk sanda ka ji irin wannan zancen to akwai da walakin da walakin gora.
akwai in babu rami Gora miya. To saboda
in ba kawo ake yin zancen rami, idan ba Amurka ta hango ko kuma ta shiryo wani abu ko ta jiyo wani abu ba, nan ne dalilin cewar ‘ya'yanta su tattara nasu ya nasu su bar birnin tarayya Abuja.
ko ta ji wani abu A to ai abu ne mai sauƙi.
Irin waɗannan abubuwan na ɗauka gwamnatin Najeriya ya kamata ta bawa shawara kai tsaye.
Eh, gwamnatin
ga abin da muka hango, to a yi sauri a magance matsala kaza.
Eh, haka ne.
To amma kuma
Wato kin ga idan kika tsaya kika duba abin da ya kamata masu, ai dama tun da magana ce ta diplomasiya tsakanin alakar kasa da kasa, ba su da abokin tattaunawa.
Kai tsaye wanda yake da haƙƙi da responsibility a diplomasiya, kamar su hukumomin Najeriya, wanda ya American ambassador to Nigeria, jakadan Amurka da ke Najeriya, ya je gurin shugabannin Najeriya, ya gana da hamshakan ma'aikatan harkokin wajen Najeriya, in ta kama ya taɓa alli da shugaban Najeriya. Haka ake. Amma duk wanda yana nuna double standard ne na fuska biyu a tsarin diplomasiya Amurka, da komai za su sai su saka kuskunda a ciki, wanda ya san siyasar da biya su ci. Kuma duk irin waɗannan abubuwa, illa iyaka shawarar ta zama gwamnatin Najeriya shine, tunda su sun faɗa haka ba su kuma adducing evidences, hujjoji masu ƙarfi, da kuma kila ba za mu ce, saboda duk da ke harka ce ta gwamnati da gwamnati, ba za mu yi ruling out na uku, amma dai a zahirin abun, kin san baɗini babu wanda ya santa sai wanda sai Allah, kuma sai wanda aka tsara da shi. In har ba su sanarwa da gwamnatin Najeriya hujjojin da yasa suka ba da wannan umarni ba, to shawara ga gwamnatin Najeriya ita ce strengthening the security system ɗin gabaki ɗaya. Tunda sun faɗa haka, to sai a sanya idanu akan maganar batun tsaro din. In dai magana ce ta barazanar tsaro, gwamnatin Najeriya ita take da responsibility wajen tabbatar da tsaro. So amsar anan shine, tunda kun faɗa haka, kun ba mu hujja, ba ku ba mu hujja, in shaci faɗa America ta yi, a kalle ta da abin da ta faɗa din. To kada a yi dismissing din wannan magana tasu, a ce magana banza ce. A'a, to gwamnati ta mobilizing din forces.
Kai da kanka ai kafin ai da kai.
Eh, ƙwarai da gaske, kai da kanka.
Yanzu ita gwamnatin Najeriya sai ta yi wuf, ta yi wa kanta dabara.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ta gano, ta binciko menene sai wannan zancen, kuma ta yi da gaske.
Ita kuma ma ta yi.
In har wannan zargi, in har wannan sanarwa, zargin da ake ya tabbata, kuma wani abu ya taso ya bayyana na cewa akwai wata fitina ko wani tashin hankali da ka iya tasowa, wanda ya tabbatar da wannan kashedi da ofishin jakadancin Amurka ya yi wa 'yan Amurkawa a Najeriya, to shikenan za a riƙi gwamnatin Najeriya responsible, a ce ita kuma ta yi rukun sakarin kashi misali.
Wancan sanarwa.
Da waccan sanarwar, ita kuma ta kare 'yan ƙasarta.
Eh, to gudun kada su kuma waɗancan masu bakin magana da za su iya dawowa daga baya kuma su ce ai dama mun riga mun sanar da gwamnatin Najeriya ga irin abin da muke gudu, domin toshe ƙofar duk wani abu da yake da alaka da guzuri tsoma irin ta Amerika, ai maganin ta, gwamnatin Najeriya ta ɗauki mataki.
Mita 93.1 zangon FM. A gurguje bari mu tafi batun maudu'i na ƙarshe da za mu tattauna a kansa. Bankin Duniya, World Bank, ya isar da wata sanarwa ta shawara ga gwamnatin Najeriya cewar ya kamata ta waiwayi kamfanin mai na Dangote da kuma farashin da yake siyar da mai, a ba da lasisi ga kamfanoni masu zaman kansu.
Na ina?
A cikin gida.
Kamfanonin mai.
Kamfanonin mai a cikin gida.
Na 'yan ƙasa.
Ya zamto cewar kawai dai kamfanonin mai masu zaman kansu su zamto cewar sun samu gafakar ci gaba da shigo da ɗanyen mai daga waje domin ya yi arha, ya fi arha. Na Dangote ɗan karen tsada gare shi.
In ji World Bank?
In ji World Bank.
To ai ni duk lokacin da na ji magana ta fito daga ɓangarorin nan guda uku, na kan kalle ta da tsoro, saboda mutane ne masu gina ramin mugunta.
World Bank urges Nigeria
To do what?
World Bank recommends reinstating petrol import license in Nigeria to counter Dangote's refinery supply monopoly.
To ai kin ga menene ma ruwan ita World Bank din a ciki?
A tana da ruwa.
Menene ruwanta?
To ruwanta ita ce take da ruwa da tsaki ko wajen ganin cewar dukkanin wani abu da ya shafi hada-hada an yi shi a level playing ground ko.
To a duk wannan maganar level playing ground, irin matsalolin fa da muka dinga fuskanta kenan a da baya. Shekara World Bank din a ina yake? Ba a Washington yake ba? To idan kika duba shekarun baya, irin waɗannan gutsuri tsoman da abin da yake da alaka da mai, Najeriya ba baƙuwa bace ba. Murtala sanda yana gwamnati, gwamnatin mulkin soja, ai yayi irin wannan, yace duk kamfanoni su dawo hannun 'yan ƙasa, ba su kasance a hannun kamfanoni masu zaman kansu na ƙasashen waje ba. Ayin kika duba sanarwar World Bank ɗin, referring take da expatriates ɗin da suke da kamfanoni masu zaman kansu suke operating a Nigeria, ba magana cikin Najeriya din ba ne. Shi yasa na tambaya da su, na san amsar.
To amma akwai ɗan rikitarwa a cikin wannan batutuwa. Idan World Bank ya isar da wannan shawara don ganin cewar an yi wani abu, an samar da wani yanayi wanda zai sauƙaƙa wa talakan Najeriya halin da yake ciki na matsin rayuwa, to mu kalli abubuwa guda biyu. Shin World Bank da ya shawarci gwamnatin Najeriya cewar ta cire tallafin man fetur.
Domin tallafin man fetur wata dama ce da wasu 'yan tsirari suke samu su azurta kansu, ba wai mafi akasarin 'yan Najeriya ne suke samun moro da wannan ba. Kuma gwamnatin Najeriya ta cire tallafin mai zuwan gwamnatin Bola Tinubu. Shin World Bank ya koma ya sake yin bitar karatun halin da 'yan Najeriya, talakawan Najeriya suke a da shekara da shekaru da kuma yanzu, lissafin neman shekara 4 ake yi da cire tallafin man fetur, menene a cikin yanayin rayuwar ɗan Najeriya da ta sauya?
Babu. Ai yanzu idan kika duba ita World Bank, wato ni idan na kalli tsarin yadda financial institutions na duniya suke operate, ai za ki ga cewa suna zaune a Washington suna faɗar abin da mutumin da yake ƙauyen wajen Kazaure yake. Ba su da wannan data din.
Suna da ita.
Eh, a'a, to ai ba za ki ga in Ai jami'ai Ai Najeriya tana fi ƙarfin a ce wani jami'i guda ɗaya zai fito wani sako da lungu da zai samu data, accuracy na data a Najeriya.
Saboda suna da jami'ai a ƙasa wanda suke musu bincike. Cikakken bayani.
Cikakken bayani. Ai muna da huge population na mutane. Akwai ƙauyukan da World Bank ma wakilan nasu ba su taɓa taka kasa ba sun je. Kuma za a zo lissafin hada da mai summan da mara summan, a kirkiri wannan yanayin, a ce prevailing trend da abin da ke faruwa kenan. Kuma ni dama kullum idan na ji World Bank da abubuwan da suke faɗa, ai Goldman ya faɗa, yake cewa waɗannan financial institution da na ƙasashen yammacin duniya, ku yi hankali da su, da data ɗin da suke baku, da shawarwarin da suke baku. Ya ce sometimes are deceptive, ya ce akwai yaudara a ciki.
To kuma in mai faɗar magana ga yadda yake, majiyinta ya kamata ya zama yadda ya zama haka.
Bai kamata A'a.
Misali, a yanzu a yadda ake, tun da kamfanin Dangote ya fara sayar da man fetur, a tsakanin farashin Dangote, man Dangote da na 'yan kasuwa, shin wanne ne ya fi afuwa?
Ah, to in kika duba farashin Dangote, ai so yanzu mutane sun fi murna da farashin Dangote sanda ya fara operate. Ai shi yasa 'yan ƙasa suke cewa ba dan da Dangote din ba ma a yanzu mun yi wannan program din da yanzu nan ma da kake siya, nawa ne lita a gidan mai yanzu?
1350, wani gurin da 60.
Duk da dai an danganta abubuwa da maganar yaƙi da ake tsakanin Iran da wane ne da wane ne, mai asumin cewa babu Dangote din yanzu.
Gabanin yaƙin nawa ake sai da lita? Gabanin a fara wannan yaƙi, abin da Dangote yake sai da litarsa ta man fetur 800 ne da wani abu.
800. To yanzu kuma?
Sauran 'yan kasuwa suke sai da man fetur ɗinsu 900 da wani abu.
To kin gani, ai kin ga kenan man Dangote din ya fi sauƙi yin haka ne. Sannan kuma idan aka tsaya aka duba World Bank, wato abin da ya kamata, ni nake ganin ya kamata gwamnati ta yi nazari a nan gurin. Ai ko a shirye-shirye ma 'yan kwanakin nan da mai ta'azzar mun yi magana, nake cewa abin da ya kamata gwamnati ta yi, ta san murabba'in buƙatar yawan crude oil, ɗanyen man da kamfanin Dangote yake buƙata. Kuma dama kamfanin nan da aka kafa shi fa an yi ittifaki a doron masana cewa ba wai ma ya wadata Najeriya da man da take buƙata ba, yana da capacity din da zai wadata man wasu daga cikin ƙasashe na Afirka.
To ko
A ƙarfafa masa ƙarfi Dangote din ya samu cikakken damar da yake nema. Duk magana wai a ba wasu yanzu licenses ɗin nan da suke cewa a bayar, akwai waɗanda dama neman ire-iren irin wannan hanyar suke, saboda hanyar ta zama hanya wadda waɗansu za su yi cakulkuli ga abin da ya shafi wato makomar tattalin arzikin ƙasa da bukatun harkokin da ake gudanar.
Sai dai mu yi tambaya a nan gurin mu ce su waye ita shi Bankin Duniyar yake ba da shawarar a ba ƙara ba su lasin? 'Yan kasuwa na gida Ko kuma 'yan kasuwa nasu na waje?
na gida ko nasu na waje? To shine ni ma tambayar da na yi.
Da akwai manyan kamfanoni da suka yi fushi, suka ce a yanayi na yin kasuwanci a Najeriya abin duk babu daɗi, ya zama jagwalgwalo. Eh, to su sun tattara ina su ina su, suna gama dai cin kasuwan nan ta.
To World Bank su yake fara ko an Eh, abin da World Bank din take so, saboda kin ga idan kika duba za ki ga tunda na waje ne, idan suka samu monopoly, su so ake su samu gindin zama.
Za su komo kenan.
Kuma daga inda suke operating daga ƙasashen su, akwai abubuwan da zai riƙa fita da sunan kuɗaɗen da suke bayarwa, tunda commitment ne. Duk wanda zai zo buɗe business a ƙasa dole ne ya fuskanci commitment daga bangarori kaza. Na farko, zai ƙara bunƙasa economy daga can external front, sannan kuma daga cikin gida in gwamnati ta san haƙƙinta, to nan ma akwai commitment ɗin da zai shiga gurin gwamnati. To amma abin da ya kamata gwamnati duba, tunda demokradiyya ake, wani mataki ne za a ɗauka wanda zai zama sa'ida ga ƙasa, saboda al'ummar ƙasa su ya kamata su shaida da salon irin tafiya, ba wai ƙasashen waje ba, irin su World Bank nan wato.
Ina da wata tambaya.
In tambaye ni.
To me yasa Bankin Duniya, World Bank, bai ba wa gwamnatin Najeriya shawara ba cewar mahukuntan Najeriya, ku mai da hankalinku jikinku, ku yi abin da ya dace wajen tabbatar da gyaran matatun man fetur mallakin ƙasa, wanda shi zai tabbatar da samar da sauƙi da 'yan Najeriya da suke fama da tsadar farashin man fetur don mu'amalar rayuwar yau da kullum?
Na ai ne To ai su kin ga idan kika tsaya kika duba su ire-iren irin abubuwan, su sun yadda su ci zama prophets of doom.
Wato duk lokacin da aka ce ga, sai dai su hango wa ƙasa.
Manzan Tauraruwa mai tsayiya.
Ko tauraruwa. Mai wutsiya ganin to ai su kusan kamar haka suke kullum. Yanzu nan za su bugo su ce maka ai bincike nuna za a yi wata gagarumar yunwa a arewacin Najeriya.
Hayya.
Yanzu nan za su bugo wata ƙididdiga da mai tsimman da mara tsimman za su ce economy ɗin ƙasa zai durƙushe. Yanzu nan za su bugo su ba da wata ƙididdiga su ce mutane su yi hankali, purchasing power ɗinsa ta yi ƙasa. Yanzu nan za su bugo su ba da labarin cewa GDP da kamfanoni suke samu, za a samu wannan raguwar abubuwan da kamfanonin suke samarwa. To amma in su ba su ce ba, me hana gwamnatocin ba su gaya wa kansu ba? Tunda duk wani amfani da ake nema, abin da zai amfani 'yan ƙasa ne. Sai su gwamnati su tsaya akan bakansu cewa duk wani policy internally. Shi yasa wato duk ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo mana wannan matsalolin na World Bank daga IMF da Asusun Duniya da Paris Club da London Club, ba wani abu ba ne ya jawo suke ga suna da ruwa da tsaki a cikin tafiyar harkokinmu. Yadda muka zama subservient, muka miƙa wuya da magana karɓar basussukan su, external debt, duk shine ya in ka je karɓar bashi daga gurin su, a cikin preconditions na ka'idodin da suka faɗa mana akwai magana cire subsidy, akwai magana devaluation of currency, sai kun rage darajar kuɗin ƙasar ku, sai kun janye tallafi da wasu abubuwa irin wannan. Ba a taɓa zuwa gurin su Asusun Duniya an nemi namun kuɗi ba su ce a janye subsidy ba, ko kuma su yi magana cewa a rage darajar kuɗin gida. To saboda haka duk wannan wasu abubuwa ne waɗanda suke masu ban mamaki. In dai kana tare da su, ba su daina shirya maka kitimurmurar da za ka kwan a ciki ba, ɗabi'a su ce. Ni ban yi.
Mita 93.1, masu sauraro, za mu Karkare a daidai wannan gaba, mu kuma karɓi saƙonni daga gare ku na gudunmuwar tambayoyi ko kuma ƙarin haske akan batutuwan da muka tattauna a kai.
Karkari.
09087126715 shine layinmu na WhatsApp da za a iya aiko mana da rubutaccen sako, sai kuma dandalinmu na Facebook Arewa Radio 93.1, da nan ma za a iya aiko mana da rubutaccen sako wanda za mu karanta a cikin shirin. Bari mu je kai tsaye ga dandalin namu na Facebook. Tasi mai Barcelona ce wai su shugabannin Najeriya ba za su iya baiwa 'yan Najeriya tsaro ba sai har America sun ba mu, sai sun ba mu ma'aikatan tsaro? Da me nasu suka fi namu?
Shi wannan ya shiga abin da ba shi muke tattaunawa.
Tasi ne ba sa.
Tasi, ya kamata idan kuna sauraron program ya zamanto kai tsaye fahimtar ku ta dora akan maudu'in da muke magana. In akwai abin da ya kama ya zo daidai da lokacin da za mu yi magana akan magana, to mun san inda aka dosa kenan. Ku riƙa bibiyar abin yadda yake domin fahimtar ku ta zo daidai da irin maudu'in da muke Kwarai da gaske.
da ake tattaunawa. Aliyu Muhammad ice wani sa shi Trump ba zai tsawarta wa Isra'ila akan abin da take yi a Gabas ta Tsakiya ba, saboda gashi an yarjejeniya tsagaita wuta kuma Isra'ila ta kibi. Wai shin Isra'ila ta fi ƙarfin Amurka ne?
To shi wannan wanda ya tambayar nan, shi ma bibi shirin mu na dare, dan a can baya duk mun yi magana wannan abubuwan da ake ganin kamar wani abu ne na fifikon gata da Amerika take ba Isra'ila. Ya bi mu da daddare, mun yi wannan magana, shi ma kada ya mai da mu baya.
To sai sakonnin fatan alkhairi ne, sai kuma masu aiko saƙonni fiye da ɗaya, a daure a dinga aiko sako guda ɗaya.
Su kin san Kin san dabarar su. Ai yan shan kai ne, in biki karanta wannan ba za ki karanta wannan.
To ai kuma in aka karanta ɗaya sai a ba saura dama.
To ai haka ya kamata.
Sai su ma su aiko nasu. Akwai sakonnin fatan alkhairi da yawa yawan gaske, ba zai yiwu mu a yi ambato kowa da kowa ba. Baba, ina ga ya
Jiki tun da mun zo ƙarshen wannan shiri, bisa ga al'ada muna da wani taya murna da fatan alheri ga masoyanmu. A ranar Asabar akwai minista namu, abin da ce namu na ce dan unguwar mu, dan Fage, Alhaji Yusuf Abata. Ranar Asabar zai aure da 'ya'yansa guda huɗu, zai ba da za a bashi, akwai mace akwai maza. Ubangiji Allah ya sa a yi asa'a.
Amin.
Sannan kuma akwai abokinmu marigayi wanda muke cewa Usman na Gwaggo da ke Fage layin Haruna Kasim, wanda Allah ya warasu a shekarun baya. Akwai yasa Sa'adatu wanda za a yi auren ta ranar ɗaurin auren ta ranar Lahadi a nan Fage layin Milo idan Allah kai mutu. Ina so in yi amfani da wannan dama in yi wa Aliya, mahaifiyar wannan yarinyar, murnar ɗaurin auren wannan ya nan matar, wato Hajiya Sa'adatu, ita Sa'adatu karama kenan. Allah ya sa a yi sa'a. Akwai abin dan Balatila, amma shi wannan yaron mun da zai tafi, wataƙila shi duk wannan World Bank ɗin da wane ne da mai da wane da kila ko bai shafe shi ba.
To ai ka san ta inda ta wani ta tsuke mai, wani kuma
Kwarai da gaske. Akwai kuma Alhaji Bello Ibrahim dan yaro na Alhaji Ado Ashana, shi kuma gobe ranar Juma'a idan Allah kai mu, a masallacin Usman bin Affan Gadon Kaya za a ɗaura auren da sa Aisha. Allah ya sa a yi da mu, Allah ya sa an yi asa. Akwai kuma Abubakar Bala Abdullahi, kane ga Buhari mai a bakin yan dutse a nan titin Audu Bako, wanda shi kuma ranar Lahadi a unguwar Gelles da ke birnin Zaria za a ɗaura masa aure. Ubangiji Allah sa a yi sa'a, Allah ba da zaman haƙuri. Kin sani kullum a aure idan ina magana na kan ce Allah ba da zaman haƙuri, saboda idan babu haƙuri tsakanin zamantakewar juna, to zaman lafiyar da ake buƙata ba zai daure ba. Dan har yanzu mu din ma da ni baban da nake magana a cikin zaman hakurin ake. Allah sa a yi sa'a. Akwai Inspector Abubakar da ke Dragon Division da ke Kurna, ina masa fatan alheri kuma ina jajinta masa dangane da ɗan hadarin da ya samu a lokacin da yake komawa daga bakin aikinsa zuwa gida. Ya samu ɗan hadari a ɗan babur ɗin kai, amma yana murmurewa. Dan da safe ma mun yi magana, ya ce a kusa dawowa bakin aiki ranar Asabar. Ubangiji Allah ba da lafiya. Sannan akwai ɗana Ali dan Balaraba Shehu dan Bat wanda yake jinya a asibitin kashi, shi ma Ubangiji Allah ba shi lafiya. Akwai Alhaji Umarin Alhaji Ado Shana wanda shi ma yake asibitin Alzahir, shi ma ana masa magani. Ubangiji Allah ya ba shi lafiya. Jiji Alhaji Ubadan bai ajin gishi kuma a ƙarshen makon nan shi ma akwai ɗaurin auren jikokin ɗan uwansa wanda ya rasu a kwanakin baya a garin Guru, shi ma za a ɗaura auren jikokinsu. To Allah ya sa an yi asa. Kin san Alhaji Ubadan bai ajin gi uba ne ga wannan shiri mai ƙaunar shirin mu tattauna. Sannan na ga saƙon Alhaji Ashiru Aliyan Musa da Balaraba Isha ga Kona Singa, na ga saƙon Sarkin Fada Salisu Sambajo da kuma saƙon shi baban wannan shirin Alhaji Salisu Sambajo. Sannan akwai Alhaji Ibrahim Galadima da shi ma yana nan yana jinya a asibiti. Ubangiji Allah ya saka fara. Abin da samu ke wannan magana, akwai bayan Allah waɗanda bakin su idan suka yi addu'a kai tsaye ba ta da hijabi, saboda yadda da Allah ya da su ba tare da wani ya sani ba. In sun yi addu'a Allah yana karɓa. Shi yasa kullum mukan nemi roƙo a irin wannan kadami da kuma sauran dukkan yawan waɗanda suke sauraron mu a cikin wannan shiri. Muna godiya a kodayaushe, kuma muna gode musu da irin damar da suke samu wajen sauraron mu a cikin wannan shiri, shirin da ya zame musu tamkar wata zuma da ba sa so su yi ban kwana da ɗanɗana ta, kullum cikin buƙatar zuma suke. To muna godiya ƙwarai da gaske. Ubangiji Allah samu ga ranar, Allah kai mu Litinin, za mu zo muku da sababbin guziri a cikin wannan shiri na mu tattauna da tsada lokaci ya ba mu dama. To da wannan nake so in karkare da saƙon masu kujera dindindin, sai Allah kai mu ranar Litinin za mu zo muku da sababbin tsaraba. Da wannan nake cewa masu sauraro sai mun haɗu, bi salam.
To ma assalamu sauraro, sai a ci gaba da kasancewa tare da mu. Ƙarfe 2:30 muna nan tafi da labarai na Kano a yau.